Bari mu nuna muku yadda ake rage shan data a waya. Da farko za mu fara ragewa ta ɓangaren waya. Abin da za mu yi, sai mu shiga setting kamar yadda kuke gani, sai mu shiga SIM and network setting. So a nan ga waɗanda suke amfani da Android zai kawo su nan, sai mu shiga data and security. So a nan kuma sai mu shiga data usage ga waɗanda suke amfani da Android. So a nan idan mun shiga, za ku ga irin applications waɗanda suke shan data. Misali, a yau ga application da suka sha data, ga iya adadin datar da suka sha, ga su nan iya waɗanda suka sha min data. So ya za a yi mu rage shan datar akan waya? So sai mu danna data saver. A nan ga shi nan, use data saver. Idan mutum ya kunna, wayarsa za ta rage shan data na wasu application. Ma'ana, idan mutum ya yi amfani da application ya gama da su, za ta dakatar da su daga shan data. Sannan ya za mu yi kuma mu rage na shan application ɗin kai tsaye? Sai mu koma setting ɗin dai, sai mu nemi inda aka rubuta application ko mu nemi inda aka rubuta app management. So in mun shiga, akwai app list. A nan za mu ga dukkan application da suke kan wayarmu. So ga su nan, ga na farko nan, bari mu shiga wannan mu dakatar da shi. So yanda ake a rage shan datarsa shine idan aka danna shi, sai a shiga inda aka sa mobile data and wifi. So daga nan sai mutum ya danna inda aka rubuta background data. So da ka danna nan za ka kashe shi, ma'ana daga lokacin da ka gama amfani da application ɗin kana fita zai dakata daga aiki. So in ya dakata daga aiki, hakan ya nuna zai daina shan data. Wannan shine. Sai kuma rage shan data na WhatsApp. Yanda za ka dinga rage shan data na WhatsApp ɗinka. Bari mu shiga WhatsApp. Da ya kawo mu nan, sai mu danna setting. Ga setting nan kamar yadda kuke gani, setting, sai mu shiga inda aka rubuta storage and data. So in ka danna nan, sai ka danna inda aka rubuta when using mobile data. Misali, nan duk abin da ka danna tick, yayi wannan tick ɗin, hakan ya nuna in datar ka a kunne take, in dai aka turo hoto to zai downloading da kansa. Haka audio shi ma in dai aka kunna shi aka yi tick zai dinga downloading. Amma idan ka cire tick ɗin ka danna OK, so za su daina ɗaukowa da kansu har sai kai ka je ka danna da kanka, ka danna hoto ya buɗe, sannan zai buɗe. Wannan shi kuma idan ka yi connecting da WiFi, so shi ma automatically za su dinga downloading. Idan ka cire kuma ba za su dinga downloading ba da kansu har sai ka je shi ma ka danna. Wannan shi ne hanyar da ake bi a rage shan data a application na waya da kuma ita kanta wayar da kuma rage shan data ta WhatsApp. Mun gode. Ku sani cewa babbar hikima ce game da rage shan data a waya, saboda rage shan data a waya yana taimakawa sosai wajen mutum ya gudanar da aikinsa yanda ya kamata. Ku tuna cewa data management, ma'ana taƙaita amfani da data, babbar hikima ce. Idan kuka kiyaye, za ku rage kashe-kashen kuɗi na wajen siyan data. Ni Muhammad Hassan daga iHarande, sai mun sadu da ku a gaba.